Matsayinsa na shi shi kaɗai, wanda daga cikin waɗannan akwai wanda ake ba ma individuals ba business ba, shine kamar AADS, Accelerated Agricultural Development Scheme, wanda na noma ne, wanda zaka noma hectares guda 2. Shi wannan kaga kai kanka ne zaka je, zaka iya amfani da shi. Wannan ma BVN kawai ake buƙata, tabbatar da BVN ɗinka. Amma kuma in kana da current account a bankin, wanda yake in banki ne na musulunci, zaka iya amfani da wannan current account ɗin kan ka samu kai. To sai kuma batun jingina, sai mutum ya mallaki wani abu. Ba kowanne ne ake buƙatar jingina ba. Yanzu kamar na creative industry wanda aka kawo wannan, mu duk da yawanci na sha'anin harkar masu filafilai ne su ake targeting, amma banda su akwai harkar masu kwamfuta irin wanda yake za su kafa mahallin kwamfuta ko su yi abin da ake ce ma software development, duk za su yi, kuma ba a buƙatar wani collateral a kansa. Haka zalika kamar masu fashion, maɗinka, da masu irin ɗakin mata wanda suke so su kafa wajen gyaran gashi da gyaran jiki, duk wannan ya shiga cikin na creative industry ɗin nan. To su ma duk waɗannan waɗanda ake bayarwa babu, wato hatta ɗalibai da suke a cikin jami'o'i su ma duk ana ba su. Kuma abinda akan bayar yanzu kamar na ɗalibai, limit ɗinsa, gayar abinda za a ba mu mutum matuƙa shine miliyan 3. Miliyan 3 suke bayarwa idan na ɗalibai ne. Kuma abubuwan da ake buƙata, ba ka buƙatar wata kadara. Abinda kawai kake buƙata, ka nuna certificate ɗinka na digiri, ka nuna certificate ɗinka na NYSC, sannan ka samu wani ko hakimi ko liman ko shugaban wata sanannar ƙungiya ya zamanto ya yi maka garanta, ya baka takardar garanta. Wanda kawai kake buƙata kenan. To saboda haka ba kowanne ba ne zai zamanto kan cewa sai da kadara akwai. Amma yanzu kamar waɗanda suke na masana'antu, to na masana'antu za a nemi kadar. Wani kadarar ma da za a ci, jinginar da za a ce ka bayar shine abin da za a siyo maka, shine za ka bayar da takardun sa zamanto jingina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, wane ne?
A Sale Kwari ne.
Yawwa, to masha to alhamdulillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A jama'a 'yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da wannan cibiya ta zakka da waƙaf ta ainihin jihar Gombe da ta ga dacewan a kira wannan taro domin a faɗakar da al'umma su san al'amari da kuma gata da Allah ya mana. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin ayyukan alkhairi da kuke yi. Muna kuma fatan sauran ƙungiyoyi da suke ainihin irin naku za su yi koyi da al'amuran alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu kuma, Allah cikin rahamarsa kusan duk abin da na shimfiɗa zan tattauna, zan yi magana a kai. Allah cikin iko a Dr. Lecture City ta koma shamila, kusan sai in ce babu wani abu da ya rage kusan da bai taba a kai ba. A da ina so in ɗan yi bayani ne game da ainihin yadda ita kanta tsarin babban bankin yake, kusan tun da aka kafa ta a shekara ta 1958, da irin al'amura da suka dinga gudanarwa ta ɓangaren banki da kuma tattalin arzikin ƙasa. To alhamdulillah, tun da lokaci ya riga ya tafi, ina ga insha Allah ba zan tsawaita akan bayani ba, sai dai ɗan yi ta'aliki a kai. Na farko, al'ummar musulmi, al'ummar Najeriya, yana da kyau a sani cewa wannan al'amari da babban bankin Najeriya wato CBN ta aiwatar abu ne wanda ya dace, kusan bai yi karo da ainihin dokar da ya kafa ta ba. Kafin dokar da ya kafa babban banki, akwai ainihin doka da ake kira wato BOFIA, Banks and Other Financial Institutions Act. Wannan dokar kusan ma ita ta yi ƙoƙari ta fara buɗe wato ƙofa na farko A shekara ta 1992, wanda aka samu banki na farko da ya fara ƙoƙarin wato aiwatar da wannan tsari na addinin Musulunci, wato Habib Nigeria Limited, Habib Nigeria Bank. Ya fara a cikin shekara ta 1992, amma aka ɗan samu ɗan tseko a wannan lokacin, al'amura kusan suka damambale saboda canjin shugabanci da aka yi, ainihin waɗanda suka karɓa kusan ba alƙiblar su ba. Hatta ita kuma kanta a lokacin a babban bankin Najeriya, kamar yadda bincike nuna, kusan ba su da ainihin wato guidelines da na regulation da supervision na irin waɗannan bankuna a wannan lokacin. A wannan kusan shine kamar wato in ce kamar tarihi na farko wanda al'amarin ya gudana a kai. Na biyu kuma, a tattalin arzikin ƙasa a yi ƙoƙarin a ƙasar mu a yi ƙoƙarin gina shi akan wannan shari'a ta wato non-interest banking ko kuma tsarin kasuwanci na ainihin addini. Wato abu ne wanda kusan bai kauce da wasu dokokin da muke da su a ƙasa ba. Na farko akwai doka da ake kira wato CAMA, wato Company and Allied Matters Act. Wannan bai yi karo da shi ba, wanda kusan shi ne wato ya kafa ainihin wannan hukuma mai rajistar kamfanonuwa, wato Corporate Affairs Commission. Sannan akwai Investment and Security Act, shi ma kusan wato dokarsa bai zamanto ya yi karo da ainihin samar da harka wadda kusan zai gudanar akan yadda tattalin arziki zai dace ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya ba. A wannan shi yasa Security and Exchange Commission su ma ya kasance suka yi na'am da irin waɗannan tsare-tsare, har su ma suka bayar da wato sahancewa ga wasu ainihin waɗanda suke buƙatar samar da waɗannan. Irin wannan tallafi a tarihin babban bankin Najeriya kusan an soma shi wurin shekara kusan wato shekaru kusan 43 da suka wuce. Tallafi na farko shine wanda aka yi, wato wanda ake kira Agri Credit Guarantee Scheme, ACGSF. Wannan shine aka fara yin sa a lokacin shekara ta 1977. Tun daga wannan lokacin har zuwa yau, kamar binciken da na gabatar, na samu kusan wato an samar da tallafi daban-daban kusan guda sama da kusan guda 20. Na ƙarshe shine wanda doktor ya magana a kai, wannan na Targeted Credit Facility na wannan COVID-19. Ga duk waɗannan tallafin kusan ba za a iya ƙididdigewa a sauƙaƙe ba a ce ga kuɗaɗen da kusan wato gwamnatin tarayya ko kuma babban banki ko kuma wato Bank of Industry ko Bank of bankin masana'antu ko kuma bankin wato manoma da Nexim Bank suka ba da gudunmawa a samar da irin waɗannan. Domin babban banki al'amarin da yake a kullum yakan yi ƙoƙari inda zai sanya kuɗinsa, wani lokaci a yi su yi ainihin musharaka da wato kamar babban bankin da ita kanta federal government, wani lokaci kuma wannan bankin manoma da su za su yi haɗaka, wani lokaci kuma da banki ainihin na Nexim, hatta wani lokaci za ka tara cewa da wasu al'umma waɗanda kusan duk an haɗu akan wani fage guda. Idan ka jimlata kuɗaɗen da aka bayar da su a cikin wannan shekaru 40 da suka wuce, wato ana maganan kuɗaɗe ne wanda suke kusan trillions. Jimlar su ya yi nuni cewa lalle al'ummarmu na musulmai lalle hakika wato an yi al'amura da dama a ƙasar nan kusan wato muna gefe, domin da dama daga cikin al'umma ba su kusanta kansu ga harkar banki saboda wannan al'amarin da Malam Ashek ya bayani a kai na riba. Alhamdulillahi, ita babban bankin Najeriya tun daga shekara ta 2011 ta fara fitar da wato guidelines na ainihin registration da kuma yadda za a ci gaba da ainihin duba ko kuma duba waɗannan bankunan da na non-interest banking. An samu ainihin al'amura da dama da suka biyo. Akwai dokoki da dama waɗanda kusan a yawansu a lokacin da na ƙirga sun kai akalla kusan guda 25 daban-daban da aka rinka fito da circulars daban da guidelines da wasu abubuwa domin a ga wannan fannin na rayuwa da ya shafi ainihin tattalin arzikin ƙasa, ya shafi ainihin tattalin wasu al'umma da kusan suke a gefe, an yi ƙoƙari an kiyaye shi, an samar da shi cikin wato turba mai kyau ƙwarai da gaske. Kaɗan daga cikin irin waɗannan guidelines ɗin, akwai guidelines da ya ainihin ya samar da wannan press, yadda ainihin shi doktor ya faɗa, wato Financial Regulation Advisory Council of Experts. Wannan shine kusan wato suke ainihin a nan babban bankin Najeriya. Kusan suna babban bankin Najeriya, amma ya haɗa aikinsu, ya haɗa duk wani wato tattalin arziki na ƙasa idan har za a fitar da wani tallafi ko kuma wani al'amari na al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Sannan daga cikin guidelines ɗin akwai wanda ya shafi ainihin wato Advisory Committee of Experts, domin duk bankin da za ta buɗe ainihin wannan window ko kuma a bata dama ta fara Islamic banking, to su ma ana so su samar da kwamiti kamar irin cikin kamar yadda wannan babban banki ta ainihin amince ta samar da shi. To alhamdulillahi, wannan dokoki akwai su, hatta kuma abin da ya shafi kamar liquidity management, yadda za a yi ƙoƙari a inganta wato kuɗaɗen da suke kaiwa da kawowa a cikin jiha da kuma ƙasa gabaki ɗaya, da ya shafi ainihin wato aikin wannan bankin musulunci. Lalle babban banki ta yi ƙoƙarin samar da irin waɗannan al'amura da dama. Waɗannan abubuwa da aka fito mana da su 'yan kwanakin nan guda 10, hakika abin farin ciki ne ga al'umma. Sai dai babban abin da ake so a duba shine na farko fa bashi ne. Doktor ya ainihin bayyana al'umma cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sannan kuma kowanne daga cikinsa, alhamdulillah, akwai dokoki da aka gindaya wanda kusan sai ka zamanto ka cika waɗannan dokokin za a samu ainihin a dace a kai. A cikin shekaru 43 nan da ake ba da wannan tallafin, a shekara ta 2018 ne aka fara ainihin tunanin wato musulantar da irin wannan basussukan, a inda kamar aka samu wannan Commercial Agricultural Credit Scheme a shekara ta 2 da suka wuce. Alhamdulillahi, yanzu kuma an samu guda 10. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske da muka samu labari daga gurin shi doktor cewa nan gaba ma duk wani al'amari da zai fito irin na wannan tallafi, babban bankin Najeriya suna ƙoƙari su ga sun fitar da su kala biyu, da wanda ya zamanto ainihin na ɗaiɗaiku al'umma da kuma wanda kuma ya dace da ainihin wannan tafiyar addinin musulunci. Ƙarin bayani shine akwai sauran bankuna wanda ya kamata su ma a ce sun zo sun yi haɗaka akan wannan al'amarin domin al'amuran su gudana yadda ake buƙata. Idan babban banki ta samar da nata, to ta yi nata kaso, amma akwai wato kamar bankin wato a samar da bankin wato tallafi ga manoma, Bank of Agriculture, har yanzu kusan ba su ainihin ƙoƙarin kammala nasu tsare-tsare da suke yi ba. Akwai wato kusan shi ma bankin masana'antu, Bank of Industry, to su ma yana da kyau hakika su hanzarta su ga yadda za a kai ga nasara. Akwai Nexim, akwai kuma sauran wato ƙungiyoyi da su ma suke bayar da irin wannan tallafi. Ta nan wurin ne kawai al'amura za su ƙara daidaituwa, al'umma su tabbatar cewa wato kowa ya shiga cikin fage da ake buƙata na ɓangaren wato tallafi da kuma samun daidaituwa gwargwadon hali wurin tattalin arziki. Kafin in kammala waɗannan bayanan nawa, ina so in ba da wannan bayani ‘yan uwa su sani cewa harkar banki da tattalin arziki, lalle hakika al'ummar mu an mu a baya ƙwarai da gaske. Idan muka duba, muna da bankuna kusan guda 22 waɗanda ake kiransu money deposit banks a Nigeria. Daga cikinsu akwai guda takwas waɗanda kusan sun ma fita daga cikin ƙasar nan, suna da rassa a wasu ƙasashe na ko Afirka ko kuma a Europe ko kuma wasu wuraren daban. Akwai guda 11 waɗanda suke da lasin duk ƙasar nan za su iya zuwa su buɗe rassa. Sannan guda uku ne kacal ya zamanto suke da ainihin rassa a shashinan ƙasar nan. Amma idan muka duba ta ɓangaren mu waɗanda kusan za mu ci cin gajiyar sa al'amarin, wato non-interest banking, abin takaicin sai mu ga cewa kusan guda biyu kawai muke da shi a wannan zamani. Alhamdulillahi, tun da yau shekara 8 kenan da kafa wannan banki na Jaiz, an ga irin gudunmawar da ta bayar ƙwarai da gaske a cikin shekara 4 daga ba da lasin ɗin ta yi operating a ɓangaren shashin ƙasa, sai gashi a cikin shekara 4 Allah cikin iko ta buwaya hatta an ba ta dama ta zamanto ta buɗe rassa a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan ya yi nuni da irin yadda al'umma suke buƙatar irin wannan tafiya da kuma irin wannan harka na banki da zai dace da ainihin aƙidarsu da addininsu. Alhamdulillahi, bara ma mun wayi gari inda muka samu ainihin wannan sabon banki, wato Taj Bank, shine banki na biyu kawai tilo wanda kusan muke da shi a yau cikakken bankuna waɗanda suke ainihin aiwatar da waɗannan al'amura. Idan mun kalli waɗannan bankunan guda biyu, muka auna su da waɗancan bankunan guda 22, Lalle hakika ratar da ke tsakaninsu ba kaɗan ba ne. Amma kuma in ka kalli wato yawan mu al'umma a ƙasa ga baki ɗaya, sai ka tarar cewa muna da kusan kashin wato kashi 60, 55 zuwa 60 na ainihin al'umman ƙasar nan. So da haka wannan ya koma ƙalubale ƙwarai da gaske a gare mu da mu yi ƙoƙari mu ga da za mu shigo wannan harkar ta non-interest banking, mu ga da za mu tallafa, mu yi ta ƙoƙarin alhamdulillah fito da irin wannan bankunan. Babban abin farin ciki ne kamar yadda Dr. ya sanar da mu cewa akwai wasu ma alhamdulillah da suke kan turba na neman lasin. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu hanyoyin. Sannan bayan haka kuma akwai wato merchant banks. Waɗannan su ne bankuna manya waɗanda kusan suke ba da wato basussuka masu kauri ga masana'antu. A ƙasar nan muna da su guda biyar. Abin takaici kusan babu guda ɗaya da za mu ce yana aiwatar da al'amarin sa da ya dace ainihin da irin shari'ar mu ta addinin musulunci. Wannan kenan. A baya na ce akwai guda biyu na non-interest banking, kada man ce akwai window kamar da doctor ya faɗa mana, irin na Sterling, Stanbic da kuma SunTrust da yake a ƙasa. Sannan wato shi kansa tattalin arziki yana bunƙasa ne ko kuma yana gudanarwa ne ƙarfinsa akan wasu kamfanoni da ake su holding companies. Wannan holding companies wuri ne guda aka yi haɗaka, aka tara kuɗaɗe, aka yi buɗe bankuna, aka yi ta wasu ainihin samar da harkoki da za su dinga bunƙasa al'ummar jama'a. A ƙasa muna da su guda huɗu, babu guda ɗaya da ya zamanto yana tare da mu a nan a arewa ko kuma a jihohinmu na musulmai. Wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske a gare mu. Na ƙarshe daga cikin irin wannan bankuna su ne waɗannan ƙananan bankuna, wato microfinance bank. A zuwa wannan lokacin babban banki ta yi rajistan wato 913. Amma kamar yadda muka ji a yau a Najeriya, yadda Dr. ya faɗa mana, ƙwaya uku kawai muke da su kacal. Wannan lalle haƙiƙa ba zai samu mana da biyan buƙatu da muke son mu kai ga nasara ba, har sai mun fito mun ga masu halin mu da za su dinga shigo da dukiyoyinsu, ana taimaka al'umma, ana taimakawa talakawa, ana taimaka duk wanda ya dace ya gan shi a cikin wannan fagen. A ƙarshe ina so in rufe bayani na da wani batu da yake na ƙasa wanda ake kiransa wato financial inclusion. A shekaru 10 da suka wuce aka fara wani hange cewa lallai hakika a ƙasarmu Najeriya kusan da dama a cikin al'umma ba su kusanta kansu ba da bankuna ko kuma wasu hukumomi da idan tallafi ko kuma wani al'amari na gata ya zo za su samu. Abin takaici, a shekaru 2 da suka wuce, a shekara ta 2018, shekara ta 2018 da aka yi a ƙididdiga na ƙarshe, ya yi nuni cewa a shasha na ɓangaren arewa ta gabas da arewa ta yamma, wato sama da mutane 68 cikin 100, wato waɗanda suka zamanto matasa zuwa ainihin shekarun sama zuwa sama, wato ba su kusanta kansu ba ko misƙala zarratin da ainihin wato ko banki ko kuma wato kaman insurance company ko pension ko kuma dai wasu al'amura na ƙasa wanda zai ƙara inganta wato arzikinsu da kuma kusanta su da gajiya nan gaba idan al'amura su lallace. Target ɗin da aka bayar a gwamnatance a wannan lokacin shine a shekarar nan da ake ci, ƙarshen shekarar nan, ya kasance an samu kada a wuce wato sama da kashi 20 na cikin waɗannan wato matasa an kusantar da su cikin waɗannan financial inclusion, wato bankuna da kuma waɗanda na lissafa a baya. Amma abin da muke gani gaskiya har yanzu da saura ƙwarai da gaske, sai dai fatanmu waɗannan hanyoyi da aka buɗe ɗin nan na waɗannan tallafi da aka aiwatar, za a aiwatar da su guda 10 nan, bisa dukkan alamun sha Allah zai sa al'umma su fito kusa, su sanya kansu kusa da bankuna da hukumomi da su ba da tallafi domin a ga cewa tattalin arzikinmu ya inganta. Ina so ni amfani da wannan damar da ƙara godiya ga ita ainihin wannan Zakka and Waqf Foundation da suka fitar da wannan, suka assasa wannan tunani, da kuma kira cewa ko ina kowa daga cikin waɗanda suka ji wannan kiraye-kirayen da maganganu da malamai suka yi, da malam da kuma shi ma wanda professor zai yi, su yi ƙoƙari su yaɗa wannan maganan domin 'yan uwa su sani. Musamman kaga kamar wannan targeted credit facility har yanzu a buɗe yake.
Na waɗancan ɓangaren kenan. To tunda mu yanzu ga namu ya zo, to ƙalubale a gare mu shine mu ga yadda za mu kusanta kanmu da waɗannan bankunonin da aka ambata, ta yadda sai dukiyarmu ta shiga cikin wurinsu, an yi harka, an samu riba, an yi kaza da kaza, za a cire wasu daga cikin waɗannan al'amuran. Wato wannan AGMIS ne, wanda kusan dama kuɗi ne daga wato kashi 5 daga cikin profit after tax, abinda suka samu na ribar su, a samar da irin wannan jarin. Muna kira da al'umma kowa ya koma jiharsa, a kira malamai, a zamanto wuraren ibada, ƙungiyoyi da wasu abubuwa, a yi ta faman yaɗa al'umma su sani. Babban banki yana da rassa a duk jihohin Najeriya ɗin nan. Akwai ofis na musamman da aka ajiye domin mutane su je su gabatar da wannan al'amuran, domin al'umma gabaki ɗaya ta samu gajiya a kai. Ba tare da na tsawaita ba, subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illallah wa natubu ilayh. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanai, waɗannan bayanai masu fa'ida sosai. Muna godiya bisa wannan. Muna fahimtar kamar dai har yanzu muna ta samun challenge, technical matsala da network ɗin Professor Dogarawa. Ban sani ba ko ya samu ya shigo. Prof Dogarawa, ok, gashi ya turo min sako cewa ya ɗan shigo kuma abin ya sake fita shi. Ban sani ba su Malam Ahmad Kabir da su ci gaba da duba. Maybe kafin ya shigo za mu gayyaci Professor Muhammad Tabi'u, mu ba shi daman ɗan yin tsokaci na 'yan mintuna kafin watakila Allah ya sa shi Professor Dogarawa ya shigo. Na ga Professor Tabi'u wanda yana cikin kwamiti na shari'a na bankin Taj. Prof, in Allah ya sa Prof yana kusa, sai ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafata malam, barka dai wannan gayyata da kuma wadda ta bani dama in nuna irin farin ciki na na wannan hidima da aka shirya. Ba na cikin waɗanda aka gayyata su yi magana a wannan wurin, amma daga abubuwan da na ji an yi bayani a kansu, lalle wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci, kuma wanda yake da ƙalubale da dama a gabanmu. Shi ne nake ganin tsokaci akan irin waɗannan ƙalubale da aka yi magana a kansu, musamman wanda ɗan uwanmu Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana a kansu, da wanda kuma mai magana na ƙarshe, wato shi ma ya janyo hankalinmu kansu. To shi ne abin da nake gani kowa daga cikinmu a nan in zai bar wannan taro mai albarka ya kamata ya a ɗaiɗaikunmu da kuma ƙungiyoyinmu, wani irin matakai ne za mu ɗauka domin mu fuskance su. Na farko daga cikinsu, sanin cewa wato idan aka duba a gajeren takadiri za a ga akwai matsalar rashin sanin irin waɗannan damammaki a cikin al'ummarmu, da kuma irin tallabin da mutane ke buƙata domin su amfana da shi. To shine nake ganin ƙungiyoyinmu a gari-gari kuma jiha-jiha ya kamata ya zama take away ɗin da suke da shi daga wannan taro da aka yi shine ta yaya ne za su haɗa gwiwa domin tallabawa waɗanda suke da damar karɓar irin wannan taimako, wanda an faɗa mana dai dukkansa dai bashi ne, amma kuma mun san economy na zamani da an gina shi akan haka ne. Wanda suka shallake ɗin nan suka yi mana nisa, ko da a ƙasanmu ne ko da a waje ne, to dukkansu za ga su ma ta wannan hanyar ne. To wanne ƙoƙari za mu yi domin mu sauƙaƙa wa mutanenmu na farko su san cewa akwai wannan dama, Na biyu kuma, a wasu daga cikin buƙace-buƙacen da ake da su na samun damar ya zama an taimaka musu. Wato kamar misali, kowanne daga cikin waɗannan hanyoyi na samun tallabi ɗin za ka ga akwai ƙa'idodi, akwai wasu sharaɗoɗi da ake buƙata. Wani shi ko da an faɗa masa wannan sharaɗin bai da damar da zai je ya iya cika su, sai an samu tallabi daga wajen masana da kuma waɗanda za su iya ɗawainiya. To wannan ita ce kira, wannan shine kirana na farko, a mu duba daga mun tashi daga wannan wurin, ƙungiyoyin da muke da su da gwiwa ko da yaushe akwai amfani wajen haɗin. To ba ma wani abu da yake buƙatar haɗin gwiwa ga wani abu fiye da wani abu gagarumi sabo da ya zo, wanda ba kowace ƙungiya take da fahimtarsa cikakkiya ba. Amma idan aka zo aka haɗu, za ka ga an gane abin sosai, kuma aikin yana da yawa, yana da girma. To a sai kuma shi na dogon zango shine irin waɗannan bankuna. Saboda Allah, ita dai Najeriya ta hanyar CBN ta buɗe ƙofofi yadda za mu iya bunƙasa wannan non-interest banki ɗin ba. Ta sa ta wato ta fito da circulars da guidelines ga su nan da yawa da yawa, kamar yadda waɗanda suka yi magana a baya duk suka faffaɗa mana, including daga ƙarshe ɗin nan inda Malam Sale Adamu Ƙwaro ya mana bayani cewa fa kusan a cikin 'yan shekarun nan guidelines ba su kasa wajen 20 da aka fito da su ba. Amma kuma in ka duba yawan bankunan da kuma yawan windows ɗin da ake da su, za ka ga kuma har an aka sauƙaƙa mana ma aka mai da shi daidai level na microfinance bank. To, ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu yi shine mu duba yadda micro za ka iya converting ma waɗanda suke ciki su ne microfinance banks yanzu su zama irin wannan na interest. In ba za mu iya yi a gaba gaɗi ba, ai dai muna da shugabanninmu na siyasa a jihohi a wannan zamanin demokradiyya ɗin da za mu fuskance su. Mu ce a jihohinmu muna so a duba yadda za a sauƙaƙa yin waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwa guda biyu na ƙalubale su ne ɗan sharhin da nake so in yi a kai. Allah Ubangiji ya taimaka mana, ya yi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Prof, da wannan takaitaccen bayani mai gamsarwa. Na ga Professor Ahmad Dogarawa ya shigo. Za mu saurari Professor Dogarawa yanzu, insha Allah. Prof, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in ba 'yan uwa haƙuri a dalilin 'yar tangarɗa da na samu. Na yi ta samun matsaloli, na farko dai na network, na biyu kuma da abin ya daidaita sai zamanto shigowan ya gagara. Na yi ta fama mun ta tattaunawa ko chatting da shi Mal Abdullahi Lamido akan haka, amma dai alhamdulillah yanzu na samu shigowa. Mafi yawan jawabin da malaminmu Dr. Bashir Ali Umar ya yi na saurara, alhamdulillah. Amma ban ji sauran ƙarashen ba, sa'an nan ban ji sauran bayanan da suka biyo ba, sai na ƙarshe-ƙarshe da na riska na Professor Muhammad Tabiu. Allah. Tun da lokaci ya yi nisa, kuma kasancewar akwai abubuwa da na tabbata an faɗi da ban ji ba, kar kuma in zo in maimaita abubuwa da dama da aka faɗi. Ina ganin ni kira zan yi, sai ya haƙuri da abin da ya samu, tunda ga yadda abin ya kasance. Abu na farko da nake so in fara da shi shine tunatar da masu sauraronmu da kuma kila kallonmu cewa wannan tsari da ya fito wanda ya dace da shari'ar musulunci na tallafi da babban bankin Najeriya ya fitar bayan an ta ɗauki ba daɗe da bayyanar da ƙorafi da ba da shawara da sauransu, har Allah ya taimake mu ya zama babban bankin ya yanke shawaran ya wannan.
Kuma aka samu jajircewa daga su wato malamai da ke ba babban banki shawara ta fuskar shari'a, da kuma tabbatar da cewa duk abin da za a yi ɗin wanda aka kira shi da suna na shari'a ya dace da shari'ar a hakikaninta. Dr. Bashir ya yi bayani game da tsarin wannan kwamiti, kuma alhamdulillahi muna roƙon Allah ya saka mu alkhairi, musamman kasancewar wato shi to babban turki na wannan tafiya ɗin bayan shi shugaba Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini. Allah ya saka musu alkhairi. To akwai buƙatar dukkanmu gaba ɗaya mu sani cewa wannan wata dama ce muka samu bayan an shafa shiga cikin wannan harka ta dacewa ko wato cin gajiya da moriyar wannan nau'o'i na tallafi da babban banki ya samar. Mun sani a matsayinmu na musulmi cewa al'amarin dukiya al'amari ne mai girma, domin ita kanta ma dukiya ba ta kariya na daga cikin manya-manyan abubuwa guda biyar da musulunci ya tsaya tsayin daka wajen ba su kariya. Sannan yin hada-hada na zamani da banki da abubuwa da suka shafi nau'o'in tallafi na daga cikin bukatu, haja ce ta al'umma, suna cikin hajiyat, don haka bai kamata musulmi su sakaci da wannan ba. Domin mun san cewa musulunci ya ba da muhimmanci ƙwarai game da al'amarin dukiya, kuma ya kwaɗaitar da mu akan mu tashi mu nema, mu kuma yi addu'ar Allah ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za su zamanto masu dogaro da kansu a abin da ya shafi harkar nema ce ake samu a ɗauki nauyin kai, a ɗauki nauyin iyali, a taimakawa al'umma, ko mutum ya zama ya kuɓuta daga ɗabi'ar maula ko ɗabi'ar neman a taimaka masa. A ayoyin Alkur'ani da yawa Allah ya mana wannan bayanin, kuma na san malamai sun yi ishara da wannan, ko ba a wannan lakcan ba a wasu lakcoci da suka gabata. Sa'annan mun san cewa wato tashi mu nema yana daga cikin ma alama da ke nuna cewa mun dogara ga Allah. Domin mutum ya zauna bai wani motsi ba, bai komai na ƙoƙari ba, to wannan ba dogaro ga Allah ba ne, ana kiran shi at-tawakkul. Amma at-tawakkul wanda shine abin da shari'a ta nema a yi, na nufin ka tashi kai ƙoƙari, ka bi sabubba, ka bi hanyoyin nema, ka kuma dogara ga Allah akan wato abin da zai zama sakamako na wannan ƙoƙari naka. Don haka wajibi ne al'umman mu su faɗaka da wannan, mu wayar da kan waɗanda ba su ji wannan lecture ba, a inda muke mu ƙoƙari mu zamanto wato jakadu na alkhairi, mu isar da saƙon ga mutane su san da waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya kawo lokacin su, muna da rai, muna cikin waɗanda za su iya amfana. Muna da dama mu je bankin da muke so mu hulɗa da shi, ko bankin Jaiz, ko bankin Taj, ko kuma Tada da ke bankin Sterling, domin mu nemi ƙarin bayani na yadda za a yi mu ci gajiyar abin. Mun dai san cewa wajibi ne al'ummar musulmi zamanto suna da magana ta kansu akan abin da ya shafi tattalin a Najeriya ba a duniya gaba ɗayan ana maganan adadin talauci, to ana ganin musulmi akwai ƙasashe wanda suke majority galibinsu musulmi ne, amma kuma nan ne talauci ya yi katutu a cikinsu. Kuma mu ma a nan Najeriya duk lokacin da ake bayani akan alƙaluma na talauci, duk da cewa alƙaluman nan wasu sai an yi nazari mai yawa a kai, kuma wasu akwai ta cewa a kansu. Amma in dai za mu gaya mu kanmu gaskiya, za mu ga cewa a mafi yawan lokaci waɗannan alƙaluma ɗin na isar da saƙonnin da ke nuna haƙiƙanin abin da muke ciki. Jihohinmu na arewa musamman, wanda mun san nan ne galibi musulmi suke, da kuma jihohi ma na kudu maso yamma, wato na kudu maso yamma, jihohin ƴan uwanmu Yarbawa musulmi, a nan wurin za mu ga cewa ana maganan talauci ya yawa ƙwarai da gaske. To idan an samu dama, damar da za ta ba mu dama ko dai mu shiga harkar saye da sayarwa, ko kuma mu shiga harkar da za ta ba mu dama mu sana'anta wani abu, ko mu shiga harkar da za mu iya yin wani abu na sana'ar da za mu wato yi ma mutane wata hidima su biya mu a dalilin wannan, ko mu shiga harkar noma da kiwo kuma mu nemi tallafin nan wanda ya dace da tsari na musulunci. Ina ganin wannan wata dama ce da bai kamata a ce an bar mu a baya ba. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Idan fa muna so mu ci gajiyar wannan abin yadda ya kamata, to muna buƙatar mu yi abubuwa guda uku. Na farko, mu ƙoƙari mu fahimci ma nau'o'in tallafin da abin da kowane tallafi ya kunsa da ka'idojinsa Da abubuwan da ake buƙata a cika na sharuɗa kafin a amfana da wannan tallafi. Domin idan ba mu san wannan ba, to za mu yi ta fagauniya, mu ta badan badan ba tare da mun san menene za mu yi wanda zai dace da tallafin da muke so ba. Domin sanin tallafin da abin da ya kunsa da ka'idojinsa da yadda ake buƙatar mu yi kafin mu samu gajiyarsa da kuma abin da ake buƙatar mu yi bayan mun ci gajiyarsa in Allah ya sa mun dace, zai taimaka mana wajen sanin wace sana'a za mu ɗauka, tunda wasu mu suna sana'o'i biyu ko suna yin wasu abu nan, suna yin wani abu can, duka ba su kyautata shi da kyau ba. In suka san irin tallafin da ake da su da abin da zai dace da ƙwarewarsu da inda suke da nishaɗi da inda suke da wato a buƙata, to wannan zai taimaka masu su samu su cika ka'idojin bayan sun nema. Sa'an nan kuma wajen neman nan a jajirce, kar a ce an nema ba a samu ba shikenan, haka za a yi ta faɗi a tashi ba, wato a yi ta ainihin wato tashi domin a ga cewa an kai ga wannan. Abu na biyu, akwai da yawa waɗanda ba za su iya cin gajiyar waɗannan nau'o'in tallafi ba saboda ba su da abubuwan da ake buƙata. Mun sani da yawa daga cikin mutanenmu a harkar kasuwanci muna da rauni, ba ma iya tanadar da bayanai na kasuwanci, me muke samu, me muke kashewa, me jarinmu, me ya ƙaru, wace hasara muka samu da sauransu. Galibi yawancin mu ba ma wannan, har manyan 'yan kasuwanmu, in ba waɗanda suka yanzu ɗauki al'amari na zamani cewa suna da buƙatar sa kwamfuta su sa ma'aikata wanda za su kula masu da wannan ba. Mafi yawa in ka shiga kasuwanninmu ko ka je wajen masu sana'o'inmu, kamar yanzu wuraren da ake yin harkar sana'a, a yi 'yan gwangwani ko kuma a ƙera wani abu wanda ake saidawa a mataki na ƙasa-ƙasa, za ka iske yawanci mutanenmu ba san jarinsu ba, ba san me suka samu ba, me suka yi hasara, riban me suka ci, me suka kashe, duk yawanci ba mu da waɗannan bayanan. To a dalilin wannan wasu mu ba za su iya samu ba. To yana da kyau mu fara tattalan bayanai na kasuwanci, domin duk abin da muke na sana'a ko sayar da sayarwa ko abin da muka ajiye na service provision da za mu iya yi, kamar yadda Dr. Bashir ba da misali wadda take so ta hiya wato a salon na wanke kai da gyaran gashi da sauransu, dole a ce muna da tsari na tanadan da bayanai irin waɗannan. To amma in ba za mu iya samu ba mu kaɗai saboda ba mu da bayanan ko kuma jarinmu ya yi kaɗan ko ƙwarewar mu tana da gazawa, to ya kamata mu ɗauki tsari kuma na haɗaka, wato cooperatives kenan. Ya zamanto wasu za su ci gajiyan ne a cikin mu ta hanyar cooperatives. Mu samu mutane na yin wata sana'a, mutum ɗaya, biyu, uku zuwa bakwai ko 10 su haɗu su kafa ƙungiya ta cooperative, ta yadda in sun tashi neman wannan tallafi da sunan cooperative ɗinsu zai taimaka, zai fi sauƙi su samu, domin koda a wajen ƙa'idojin da ake cikawa a bankunan in sun ga cewa wannan zai tada wancan, to zai fi sauƙi su ba da fiye da in aka ce mutum ɗaya ne kuma ba da yadda zai cika waɗannan ƙa'idoji ɗin. Abu na uku na ƙarshe shine mu sani cewa tashi mu nemo wannan abin, in mun kyautata niyya, mun yi don Allah, mun kiyaye ƙa'idoji da sharuɗa, to zai iya zama mana wani nau'i na ibada wanda za mu samu lada a kansa. Domin ko ba komai zai zama mana nau'i na sadaka. Duk mutumin da bai dogara wani ya bashi ba, zai nema ma kansa da kansa da taimakon Allah, ya dogara da kansa ba tare da ya yi bara ko ya yi maula ko ya yi bambaɗanci ko ya je ya yi ‘yan murya don a bashi ba. In ya yi haka don ya tsara mutuncinsa, zai iya zama masa ibada, don nau'i ne na sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ballantana kuma mutum zai iya ɗaukan nauyin wasunsa, musamman iyalinsa da wanda suke nauyi ne a kansa, ya kuma taimaka ma ‘yan uwa da abokan arziki, ya kuma ba da gudunmuwa wajen kyautata al'amuran al'ummar musulmi. Don haka yana da kyau mu jajirce, mu ɗauka wannan wani wato yunkuri ne, wani nau'i ne na jihadi za mu yi don kare zama mun ba da kunya, wato mun kunyata ko kuma mun wato mun ba da su wa'annan malamai da suka tsaya tsayin daka wajen ganin sun fitar da tsare-tsaren da suka dace da na musulunci domin mu ma a dama da mu. Lalle ne mu tabbatar da cewa ba mu ba su kunya ba, mun tsaya mun yi wannan abin. Sannan idan muka zo muka shiga cikin wannan abin, dole ne mu kiyaye abin da yake na haramun, domin asali dama a dalilin ƙoƙarin kaucewa haram ne na riba yasa aka ki shiga cikin wancan tsarin na tallafi. Aka yi ta kuma ƙoƙarin ganin an samar da badil wanda ya dace da tsarin musulunci. To yau alhamdulillah an samu. Wajibi ne idan mun samu wannan tallafi mu zamanto mun yi amfani da shi yadda ya dace. Kafin ma mu nema mu san me muke so mu yi. Kada ya zamanto mutum kawai zai samu tallafi ne ya shiga ya cika wata harka ta shagalinsa. Kila ce bari ma ya ƙara aure alhali bai da halin ƙarawa, ko.
bari ya je wani abu, yana da wata mota ya saida ya kai sai wata sabuwa, ko mashin ne ke da shi na ɗan lallabawa ya sai wani sabo, domin dai ya ga wai shi ma an fanta ma an dama da shi. Wannan kuɗi ba kyauta ba ne, yana daga amana a musulunci. In an baka abu irin wannan domin kai harkar da za ta amfane ka ta amfanar da waninka, ka kiyaye amana, ka kyautata mu'amala da wannan dukiya da aka baka domin ya zamanto kuɗi, wato wanka a kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan wajibi ne kowannen mu ya ɗaukan ma kansa wannan. Sannan mu ɗaukar ma kanmu cewa dole fa mu canza tunaninmu na yadda muke ɗaukan yadda kasuwanci yake. Dole ne duk abin da za mu yi mu riƙa tattalan bayanai, muna lissafa abubuwa, mu tsarin mu yadda ya kamata, ta yadda idan ma Allah ya taimake mu mun samu wannan, ba zai zama mana kuɗi ne muka samu ba mu taɓa ganin irinsa ba, mu ma ruɗe mu rasa yadda za mu yi, mu shiga yin wandaka da shi ba bisa ka'ida ba. Ina ganin saboda yanayin lokaci ya ja, kuma na san an yi bayanai da yawa, sannan akwai abubuwa da dama waɗanda ban ji ba, ballantana in kiyaye maimaita su, zan dakata a nan. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu a bayanan da malamai suka yi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan tattaunawa ta zama tattaunawa ta farko, za a ci gaba da yin ta lokaci zuwa lokaci akan ɓangarori daban-daban da suka shafi harkar tattalin arziki bisa tsari na musulunci, domin mutanenmu su san yadda ma za su yi kasuwancin, da yadda za su haɓaka kasuwancin, da yadda za su kyautata dukiyarsu, ta taleta, su haɓaka ta, su bunƙasa ta, domin ta zamanto tana ƙaruwa, tana jalautuwa, maimakon ya zamanto an fara abu kuma bayan ƙanƙanin lokaci abu ya lalace. Kar mu sakaci fa, yanzu wannan abin da muke gani, ina tabbatar mana waɗanda ba musulmi ba da yawa za su yi ƙoƙari su ga sun ci gajiyan wannan. Suna cin gajiyan wancan, sannan kuma za su zo su ci gajiyan wannan. Don haka kamata a ce mun yi sakaci ba, dole ne mu ɗaukar mu kanmu, za mu faɗakar da 'yan uwanmu a duk inda muka samu kanmu akan su tashi su karanta waɗannan bayanai na abubuwan da yake na tanade-tanade a cikin waɗannan nau'in tallafi, san abin da ake buƙata, abin da ba su gane ba su tambayi wanda za su yi musu bayani, domin ya zama mun tafi akan turbar ta dace. Allah ta'ala ya samu dace, kuma ina godiya da dama da aka bani domin gabatar da waɗannan 'yan nasihohi ko jan hankali. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Professor Ahmad Bello Dogarawa. Allah ya saka da alkhairi, ya sa ya zama sanadiyan samun tsira gare mu baki ɗaya. Kuma kamar yadda Professor da kuma sauran malamai da suka yi bayani kafin sa suka yi magana akan buƙatar a ci gaba da maimaita wato irin waɗannan lakcoci ɗin, insha Allahu yana daga cikin tsare-tsaren wannan gidauniya ta zakka da waƙafi tare da haɗin gwiwan wasu wato ƙungiyoyi. Insha Allahu za a ba wa wannan fanni ɗin muhimmanci, kamar abin da ya shafi tsari na cooperative society da ma su waɗannan tsare-tsare na tallafi ɗin. Watakila za a duba yiwuwar a yi lacca kan yaya abun yake daga farko har zuwa ƙarshe, watakila a ɗauki ɗaya biyu daga ciki a yi bayani yadda ya kamata insha Allah. Lokaci ya ɗan ja sosai, kuma muna mun riga mun ba da mun riga mun yi dama mun ba da dama wa Malam Aliyu Buhari daga Jaiz, saboda gaskiya muhimmancin matsayin da yake riƙe da shi da kuma ayyukan da suke yi a Jaiz ɗin, musamman a ɓangaren abin da ya shafi ƙananan masana'antu da matsakaitan masana'antu. Za mu so watakila mu bashi ɗan dama ya ɗan yi bayani takaitacce ta yadda Jaiz ɗin take shirin yin wannan amfani da wannan dama ɗin, amma dai watakila zai zama a taƙaice sosai, sai dai gaba insha Allah sai mu tsara yadda za a yi bayani mai yawa akan wannan. Malam Aliyu Buhari, sai ka ɗan a gurguje kamar minti 3 insha Allah, ɗan ba mu ɗan takaitaccen bayani.
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka za mu ce al'umma ta miƙe domin abu haka ya kasance kuma ba tare da wani ɓata lokaci mai tsawo ba a yi organizing irin wannan lecture ya nuna cewa lallai mun miƙe. Muna fatan Allah ya muna taimako da jagoranci akan haka. Abu ne mai mahimmanci in faɗi a wannan wuri cewa daga ranar da guidelines ɗin nan ya fito zuwa wannan lokacin mun yi meeting kusan da ƙungiyoyi daban-daban guda uku daga kudancin ƙasar nan.
Wannan ya nuna muku yadda suka jajirce akan wannan lalura. Amma alhamdulillah, aka ce it's better late than never. Abin da zan ce shine, farko an yi bayanai game da hukuncin shari'a da kuma tsare-tsare da ita bankin Najeriya ta yi da sauran hukumomi domin a ga yadda al'umma za su amfana da wannan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan ɗan yi bayani ne akan ta ɓangaren bankunonin nan waɗanda aka lissaho, ta yaya ne yanzu al'umma za su zo su amfana da wannan tsare-tsare. Guidelines ya fito, malamai sun yi bayani akan ƙa'idojin shari'a da kuma yadda tsare-tsaren suke. Amma to, su bankunonin nan yanzu tun da ba zan tashi kai tsaye in kama hanya in je Central Bank ba domin in amfana, yaya hakan zai kasance, yaya zan amfana? To a bisa ga haka, farko zan yi bayani gama gari, sannan a taƙaice kuma zan yi bayani akan abubuwa wanda a inda nake, wato Jaiz kenan, wanda kusan kuma duka wayannan bayanai a ko ina ma haka suke. Abu na farko, ya kamata a sani cewa Jaiz Bank iya gwargwado ta yi ƙoƙari ta ga cewa ko da ake ta fafatawa da babban bankin Najeriya, ta hiddo da wasu tsare-tsare da al'umma za su fa'idanta. Farko, a ƙarƙashin tsarin financial inclusion, akwai wani tsari da muke ce ma Jaiz Financial Inclusion Centers, wanda ya tallafa ma mata masu ƙananan sana'o'i daga 10,000 zuwa 30,000, kusan 4,000, wanda zuwa ga yanzu sama da miliyan 50 a cikin wata 12 da suka wuce aka yi wannan tsari. Muna sa ran mu zagaya dukkan lungu da sako na ƙasar nan akan wannan tsari, wanda insha Allah ku saurare mu, muna nan tafe cikin sauƙi ba tare da ka zo ofishinmu ba da makamantansu, za ku ji bayani. Abu na biyu shine akan ƙananan masana'antu, mun yi ƙoƙarin mu ga cewa a cikin wata 12 da suka wuce an tallafa ma ƙananan masana'antu sama da 5,000, wanda sama da biliyan 7 aka tallafa ma 'yan ƙananan masana'antun nan. Abu mai mahimmanci a nan shine babu wanda aka ba ma sama da miliyan 20, miliyan 10 ne yawanci zuwa ƙasa aka raba biliyan 7 ɗin nan. Wannan wani abu ne da bai taɓa faruwa ba, musamman ga al'ummarmu. Saboda haka na ba da wannan bayanin ne domin al'umma sani cewa akwai wannan tsare-tsaren ta ɓangaren Jaiz Bank, kuma insha Allah cikin sauƙi da sauƙaƙawa za a iya amfana da wannan. To yanzu game da wannan tsari na CBN, ya kamata a sani cewa ba wai kuɗin suna tare da mu ba ne ko kuma mutum zai je CBN. Abu na farko, dole ya zanto cewa kana da sana'a. Sana'an nan kuma aƙalla ya zanto cewa baka yi ba ka yi shekara ko wasu watanni masu mahimmanci da zai nuna ƙwarewarka akan wannan sana'a. Abu na biyu shine ya zanto cewa kana da good cash flow, watan shige da ficen sana'ar taka yana da auki da zai zamanto ya baka damar har ka ansa tallafi domin ka amfana, ka samu ka iya biya. Sannan ba dole sai ka yi rajistar CAC ba, amma idan ka yi zai baka wani dama na cewa sana'arka ta hau hanyar inganta ta yadda zamani da ƙa'idoji suka tattara. Amma in ma baka yi haka nan ba, in kana da current account zai baka damar ka iya amfana da iya gwargwado abin da wannan daman zai iya baka. Sannan abu na huɗu shine dole ya zanto cewa kana da account da ɗaya daga cikin bankunonin nan, ko dai Jaiz ɗin ko Taj ko Sterling da dai sauransu, ko dole sai ka buɗe account da zai zamanto zai baka daman wannan. To bayan ka cika waɗannan ƙa'idojin, ya kamata mu sani cewa kuɗin nan suna Central Bank ne. Mu kanmu ko duka bankunonin nan akwai ƙa'idojin da babban banki ta ayyana muna wanda dole sai an cika su, wanda shine zai ba da daman mu iya zuwa mu anso waɗannan kuɗi. Abin da kenan shine Su idan mun haɗa, sannan sai mu nema bankin Najeriya mu ce kaza masu yawa kaza da masu buƙatar kuɗi kaza. Wannan shi zai ba da daman cewa mu an so musu iya wannan kuɗin, sannan sai mu ba su. Sannan iya ribar da aka samu kuma na wannan kasuwancin za mu raba tsakaninmu da su. Waɗannan su ne ƙa'idoji na farko da ya kamata mutane su sani. Kasancewar risk ɗin na dukiyar yana kan bankunonin nan da malamai suka bayyana, saboda haka dole za mu yi due diligence namu, watan za mu tantance mu tabbatar cewa lallai sai wanda ya cika ka'idoji, wanda ya cancanta a bashi. Shawarar mu a nan shine ya kamata in da ba mu yi kamar yadda malamai suka yi bayani, mai ƙoƙari mu zamanto mun zauna mun duba yadda muke gudanar da sana'o'inmu. Allah shi muna taimako. Sannan abu na gaba shine
Na'am.
ƙa'idojin da za su To, alhamdulillah.
Saboda lokaci. Eh, karisa wannan babu laifi ne.
Ok, to, akwai dole ya zanto cewa abin da kake buƙata yana da alaka da sana'ar da kake ko kuma kasuwancin da kake yi, sannan kuma ya zanto cewa sana'ar taka ba wai kana yin ta ba ne ido rufe kana faɗuwa, amma saboda ba ka iya tantancewa ba akwai riba. Duk akwai hanyoyin da za mu bi mu tabbatar da wannan. Ya zanto cewa kuma in a ƙungiyance ne, kana da lasisi na ƙungiyar da kake mu'amala da su ko kuma cooperative naku da makamanta haka nan. Sannan za mu so mu ga cewa lallai kana da kwastomomi da zai zamanto cewa idan an baka wannan tallafi za ka iya biyan wannan kuɗi. Sannan za mu so idan kana da banki statement of account na wasu bankuna idan yau ka fara da mu. In kuma babu, in za ka iya babu hujjan cewa lallai sana'a ka ta kai matakin da kake faɗi, za mu iya amfana da records ɗin da kake da su a jawan da ba lallai dole sai na banki ba. To idan duk wanda ya cika waɗannan ƙa'idoji, sannan sai ya zo ya akwai sauran ƙa'idoji wanda a nan gaba bayan mun gama tantance tsakaninmu da Central Bank, mu ma mun tsara yadda za mu yi wannan abubuwan, za mu bayar da su, za a same su a kafafen yada bayanai da sauransu. Kuma domin cikakkun ƙarin bayani za a iya zuwa duk inda resunan bankunonin nan suke domin samun haske. Amma abin da kenan shine dai kamin wannan lokacin, abu mataki na farko dole mu yi ƙoƙari mu je mu ga batun buɗe account mun yi shi, domin in babu account babu yadda za a yi wannan abun ya kasance. Da fatan Allah shi muna taimako, Allah ya muna jagoranci, kuma Allah ya sa damu da alkhairin da ke tattare da wannan. Dukkan fitina daga wurin su 'yan kasuwa da kuma mu masu gudanar da ayyukan banki ɗin da kuma mu a duk inda aka yi tuntuɓe, muna fatan Allah shi gafarta muna kuma ya ansa wannan ya zamanto a matsayin jihadi a gare mu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, gashi dai lokaci ya ja, kuma lallai za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga mun kammala mun rufe saboda lokaci da ya ja. Waɗannan bayanai da musamman aka yi, musamman wanda shi Malam Aliyu Buhari ya yi, sun ƙara tabbatar mana cewa akwai damammaki masu yawa waɗanda suna nan amma ba mu san su ba, wanda wannan yana ƙara ƙarfafa buƙatar insha Allah a ci gaba da shirya irin waɗannan wato lakcoci don wayar da kan al'umma. Mutane da yawa sun turo tambayoyi, kuma na ga mutane da yawa suna ɗaga hannu saboda buƙatan yin tambaya. Wataƙila za mu ƙarfafa cewa mutane su turo tambayoyinsu a rubuce, mu kuma za mu karance su, sai ya zama insha Allah a abubuwan da za mu yi nan gaba za mu fuskance su, mu ba a samar da amsa a kansu. Kuma muna so mu sanarwa mutane cewa insha Allahu idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa a irin wannan lokaci ƙarfe 2 da kwata, za a sake yin irin wannan lacca ɗin da Turanci, wanda insha Allahu Profesa Abdulrazak Alaro da Profesa Dogarawa da Profesa Tabi'u za su gabatar da jawabai ɗin insha Allah. Da haka watakila abubuwan da ba iya amsawa a nan ba, musamman ga waɗanda suke jin Turanci, za a iya saurara a wancan insha Allah. Duk da cewa an samu ƙalubale a wannan na mutane da yawa sun so shiga, adadin Mutum 500 ne kawai muke da shi, kuma mutane adadin ya wuce 500 ɗin. Amma muna fata insha Allahu a nan gaba za mu yi ƙoƙari mu ɗaga adadin ya kai ga aƙalla zai iya ɗaukan mutum 1,000, sannan kuma mu yi tsarin nunawa a Facebook kamar da a wannan ɗin ma an yi, amma an fara a latti. Wataƙila za mu zaɓi ko mutum ɗaya ko biyu kawai mu ba su daman su yi magana ko su tambaya. Amma kafin nan na ga tun da aka fara akwai Professor Salisu Shehu yana nan, wataƙila bayan an amsa tambayoyi za mu buƙaci mana bayani na rufewa. Sannan na ga Professor Binta malamarmu, wanda ina ga za mu ba ta dama ta yi ɗan isar da saƙo na minti 1, wanda ita ce shugabar International Institute of Islamic Banking and Finance, wanda alhamdulillah su ne a gaba a Najeriya a wajen wayar da kan al'umma da yin bincike da karantarwa akan abin da ya shafi tsarin bankin musulunci a gaba ɗaya. Profesa Binta, ina ga sai a yi unmuting ɗinta, Malam Ahmad. Za a ga Binta Tijjani Jibril.
Insha Allah muna ƙoƙari malam, da Professor Binta da wane ne kuma za a yi unmuting?
Zai zama da Professor Salisu Shehu.
To shikenan, muna ƙoƙari insha Allah. Ina aka wani Professor Salisu Shehu baya nan.
Ok, to Prof Binta.
Professor Salisu Shehu baya nan, amma dai Professor Binta muna ƙoƙarin meeting ɗin ta insha Allah. Muna dai ta ƙoƙarin to ina ga mun yi making ɗinta host saboda ta yi ƙoƙari ta yi unmuting, kamar dai ta unmuting.
Alhamdulillah. To, Prof, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Prof. Barka da shigo. Sai dai voice yana ɗan yin ƙasa kaɗan.
Da farko dai ina so na ƙara nima miƙa godiyata ga waɗanda suka shirya wannan tattaunawa, ita wannan ƙungiya ko hukuma ta zakka da waƙafi ta Gombe, da kuma su waɗanda suka coordinating, musamman ɗan uwana Malam Abdullahi, da kuma manyan malamai da suka shigo wannan zaure suka yi bayanai masu gamsarwa akan wannan muhimmin al'amari da ya bujiro wa al'umma a Najeriya. Allah ya saka muku gabaki ɗaya da alkhairi. Abin da nake so na ƙara tofawa akan abin da 'yan uwa duka suka yi bayani shine maganar cewa a gaskiya akwai babban aiki a kanmu gabaki ɗaya na mu tashi mu wayar da kan al'umma domin a fahimci guidelines ɗin nan. Saboda da yawa mutane gani suke yi yanzu wata dama ta zo da kowa zai karɓi abin da ake cewa wato share na national cake. Dole ne mutane su fahimci cewa wannan abu da ake magana a kai rance ne za a bayar, amma rance mara kuɗin ruwa wanda ya dace da tsarin tattalin arziki na addinin musulunci. To shi kuwa rance duk lokacin da mutum ya karɓe shi, to ya zama wajibi a kansa ya yi tsari, ya yi shiri na mayar da shi. Saboda da yawa daga cikin abin da yake rusa irin wannan tallafe-tallafe da gwamnati take fitowa da shi shine kowa idan ya karɓa dama tun daga lokacin da ya karɓa baya karɓa da niyyar cewa zai mayar da shi. To idan aka sami irin wannan fahimta a tsakanin al'umma, to a gaskiya abin zai karye, kuma in ya karye zai karya wa gwamnati gwiwa ta wato ci gaba da kambama wannan al'amari. Wannan shine babban kira da zan yi na farko.
Tun daga farko al'umma su ƙudiri niyyar cewa wato in sun samu wannan tallafi, Allah ya sa sun samu, to kuma za su yi shiri mai kyau na yadda za su yi su mayar da waɗannan kuɗaɗe idan an karɓa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abu na ƙarshe kuma
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah. Abu na ƙarshe shine na ji daɗi ƙwarai da gaske da bayanan da Malam Aliyu Buhari ya yi, wanda shi ma zai taimaka a wajen ganar da jama'a irin abubuwan da ya kamata ya kasance suna da shi sun mallaka kafin lokacin da za ma su iya neman wannan tallafi. Wanda na farko daga cikinsu shine yin ma'amala da bankuna na musulunci. Ɗan mutum ko ba shi da account, to gaskiya wannan abin za a yi babu shi a ciki. Dole ne ya kasance mun je mun buɗe account kuma mun ɗora harkokinmu na kasuwanci da sana'a akan waɗannan account na bankuna, yanda banki zai dinga ganin kuɗi yana shiga yana fita. Saboda shi banki babban abin da yake so kafin ya iya baka wani tallafi shine ya ga kuɗi suna shiga suna fita, komai ƙanƙantar su kuwa. Saboda haka mu buɗe account na business ɗinmu ko na sana'armu, sannan kuma ya kasance cewa mun yi kyakkyawan tsari na wato tsara bayanai da kuma adana su, yanda duk lokacin da aka nemi wani bayanan kuɗi dangane da harkokin kasuwanci da muke yi, za mu iya bayarwa. Shi ne yasa magana financial literacy, sanin tattalin ilimi na tattalin arziki da ilimi na sana'a, gaskiya yana da muhimmanci. Ya kamata ƙungiyoyi su riƙe wannan da kyau, a ci gaba da wato ilmantar da al'umma akan yadda za su dinga gudanar da kasuwancinsu a zamanance ba kara zube ba. Saboda abin da na hasaso shine rashin wannan tsari na zamani zai sa da yawa daga cikin al'ummanmu waɗanda kuma suke cikin matsanancin buƙatar tallafin ya kasance ba su samu ba. Allah ya samu dace. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sakawa waɗanda suka tsara wannan tattaunawa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Allah ya saka da alkhairi Professor Binta Tijjani Jibril da wannan bayanai masu muhimmanci. To saboda lokaci, kamar yadda muka ambata, ban sani ba, bari mu nemi shawarar Malam Bashir ko za a ba da dama mutum ɗaya ko biyu su yi tambaya a karamakallah.
Eh, labas, na je na yi sallar la'asar na dawo, so za a iya yi.
To masha Allah, masha Allah. Akwai mutanen da suka ɗaga.